Kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar farko ga watan Yuni shekara ta 2024, da ta yi daidai da ranar 24 ga watan Zulƙada, shine watan bawan salloli. A halin yanzu muna cikin daren Lahadi 25 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, yake ci gaba da ganawa da wato kusoshi, ko in ce gunguna daban-daban na 'yan ƙasa, domin tattaunawa da su akan yadda ya kamata su ba da gudunmawa ta ginin ƙasa a ƙarƙashin wannan sabuwar tafiya ta ƙasarmu ta cikakken 'yanci. Dangance da haka ne a ranar yau ɗin nan ya gana da ƙungiyoyi daban-daban na nakasassu domin tattaunawa da su da kuma jin ko me ke kukansu da kuma irin bukatun da suke da su waɗanda za su iya taimakawa wajen ba da tasu gudunmawa cikin ginin ƙasar nan tamu ta Nijar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan tawaga ta su waɗannan nakasassu, bayan sun kammala wannan ganawar, ya muna wannan ƙarin haske kamar haka.
Bari mu fara gode ma Allah tukuna wanda ya gwada mana wannan ranar, kuma mu gode ma shi mai girma Président de la République, chef de l'État Abdourahamane Tiani, wanda a cikin maganganun shi ya ce mutane na cewa personne handicapée, ya ce shi a ganin shi 'yan Nijar ne kawai yake gani, ba personne handicapée ba. So wannan ya muna daɗi ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. A cikin maganganun da mun kai, ya gwada muna, ya nuna muna a halin da ƙasar mu ce ciki. Mu kuma mun ba shi tabbacin cewar inda duka ɗan Nijar yake iya ya yi aiki domin Nijar ya ci gaba, insha Allah mu ma muna shirye mu yi wannan aikin domin Nijar ya ci gaba. Kuma mun tabbatar masa da cewar in Allah ya yarda, insha Allahu, mun dukufa kuma ga roƙon Allah, Ubangiji Allah ya tsare muna su, ya tsare sojojinmu ko ina, kuma Allah ya tsare ƙasarmu, ya kawo mana kwanciyar hankali. Damana Allah ya sanya mai albarka ne. Mun kai mishi koke-koke na mutane masu nakasa. Wannan ma ya saurara da kunnen basira, kuma insha Allahu mun tabbatar da cewar insha Allahu nan zuwa kaɗan mutane masu nakasa za su fara ganin canji insha Allah.
Firaminista, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu dawowa a gida Nijar ɗazu-ɗazu da rana bayan da ya halarci wani babban taro, wato na bankin cigaban ƙasashen nahiyar Afirka, taron da ya gudana a wato a ƙasar Kenya. Da dawowarsa a gida ya samu kyakkyawan tarbe daga wato magabata, mambobi na gwamnati, kamar yadda kuke gani. Bayan wannan kyakkyawan tarben ne firaminista ya yi wani ɗan tsokaci a nan wato zauren hutu na shugaban ƙasa da ke hilin jirgi na nan babban birnin Yamai. A wannan tsokaci, wani taro ne na manema labarai da shi firaministan ya kira domin yi musu bayani akan sakamakon da aka cimma a ƙarshen wannan wato balaguro da ya yi. Bugu da ƙari, ya yi amfani da wannan dama domin yin bitar maganar da ministan nan na ƙasar Benin ya yi, wanda ya kawo ziyarar aiki a nan Nijar, inda bayan komawarsa ya yi ta waɗansu shaci faɗi na cewa shi ba a karrama shi ba a wannan ziyara da ya kawo a nan Nijar. Ga dai Firaminista ɗauke da ƙarin bayani akan waɗannan batutuwa guda biyu.
Tafiya ce ta kai mu inda aka yi samu haɗuwa da manya-manyan ƙasashe da duk ƙungiyoyi masu hannu da shuni, wanda ya ba mu hanyar a yau sai mu ce hulɗarmu da duk ƙasashen duniya da kamfanoni na duniya ta daidaitu. Kuna tuni mun je Amerika inda aka yi taro na Bankin Duniya, mun je Jadda inda aka yi taron Bankin Islami, kuma yau mun dawo daga Kenya inda aka yi haɗuwa. Ƙasarmu ta samu hanyar wato daidaita hulɗarta da duk ƙungiyoyi da ƙasashe na duniya. Kenan sai mu ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan ranar. Kuma irin taron wannan shekara 2 masu zawa, insha Allah ƙasarmu za ta karɓe shi. Shine ake ce ma assemblée annuelle. Kenan taro ne na kowace shekara da ake yi. Ita wannan bankin Afirka, kuna tune daga can na dawo, Can na yi aiki shekara kusan 11. Yau tana da shekara kusan 60 da ƙirƙiro ta. Ita ce babban banki a ƙasar Afirka. Kenan 2027 insha Allahu a nan ƙasarmu za ta yi tsara karɓar duka wannan wanda za su zo. Kuma abu na biyu, wannan maƙwabta namu, musamman ma Benin, shine na ce na kamar yadda ku kuka ga sanarwa da ya ba da shugaban ƙasar na Benin, akwai abu biyu zuwa uku wanda ya cancanta inda aka yi la'akari da su za a ga laifi ba a kan Nijar ba yake. Da farko shine takarda da aka ce, da ya ce ministan shi na mai da ya zo ba a karɓe shi ba. Shugaban ƙasa namu General Tchiani ya wakilci hakimi ministan lafiya ya karɓi wannan saƙo musamman da aka kawo. Ran nan bai da dama saboda yana taro da duk wanda suke aiki bisa tsaro na ƙasa, inda 'yan ta'adda suka kawo hari suka kashe mutane da suka fito daga wannan ƙasai. To kaji dalilin da ya sa ranar bai amshe shi ba, ba wani abu ne ya sa. Abu na biyu shine takardar da yake cewa ta ƙunshi musamman ma abin da ya so shine wai yana son neman sulhu da mu. Shi ko neman sulhu yana tare da cewa ka jayo da ƙarhi ƙasar da ta ce bata buɗe iyaka saboda zaman lafiyarmu da lafiyarmu ba zai samu ba da wannan a gare su. Ka lura da abin da ake faɗi ko? To ka ji dai abin da ya sa. Magana ta ƙarshe, an kori mutanenmu wanda za su je ya zamanto suna nan gabansu ne man nan da ya fito da Kulele za a sa shi cikin jirgi a tafi da shi kasuwa ta duniya. Shugaban ƙasar nan na Benin ya tura musamman 'yan sanda aka kori mutanenmu. Kenan menene ake nihi? Sadabaru ko? A ɗora mai a bisa ruwa ba mu shaidunmu. Haka ya yiwu? To duk da haka General Tchiani ya ce za mu zauna mu tattauna mu ga wace hanya ya kamata a bi a ciwo kan wannan matsala. Wannan ƙasa ba mu da matsala da ita. Shugaban ƙasarsu ne kuna gani shi ne dai, sai mu haɗi ba wani ba tsoro za a ji. Musamman ma ya zama karen farauta na horon shi. Kowa ya san da haka, ku kun san da haka.
Bayan an kammala taron manema labaran ne sai Firaminista ya yi wata ziyara a nan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai na Diori Hamani. Firaminista ya yi ziyarar ne bisa ga wani labari na jita-jita da aka yada a yanar gizo, inda aka ce jami'an tsaro, 'yan sanda da kuma duwan ba su tsaya su yi binciken kayayyakin mutane kamar yadda ya kamata, sai suna neman waɗansu 'yan kuɗaɗe na toshi saboda su bari mutane su shige da kayan. Da jin wannan labari dama, ofishin ministan cikin gida ya sa an gudanar da wani bincike wanda ya tabbatar da cewa labarin na ƙarya ne, ƙazahi ne kawai aka yi wa jami'an tsaron ƙasarmu. Kuma waɗansu ne ɓata gari, ruɓaɓɓun 'yan ƙasa na Nijar da ke can ƙasashen waje da ke neman kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar nan, su ne suka rubuta wannan labari kuma suka yaɗa shi. Bincike ya nuna cewa babu wata mata mai wannan suna da aka bayyana da ta zo daga ƙasar Maroko ta sabka a nan hilin jirgi wacce ta wallafa wannan labari. Labari ne na ƙarya, labari ne na ƙazahi, shaci faɗi ne. Shi yasa Firaminista ya je domin ya harzuka waɗannan jami'an tsaron ƙasa namu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa akan wannan aiki da suke yi na tsaron ƙasa saboda Nijar ta zamana lafiya, kuma domin su samu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani da kuma natsuwa a game da wannan aiki da suke yi dare da rana saboda ƙasarmu Nijar ta zamana lafiya. Kamar yadda kuka sani, mafi yawan alhazan Nijar sun samu isa a ƙasa mai tsarki, wasu suna a Madina a halin yanzu, sauran kuma suna a Makka inda ake ci gaba da ibadodi daban-daban. Domin kula da ƙoshin lahiyar waɗannan alhazai namu, gwamnati ta tura likitoci daga nan da kuma magunguna. Abokan aikinmu da suka yi wa alhazan rakiya domin kalato mana labarai sun yi hira da Dokta Na Hanci, shugaban tawagar likitocin, wanda ya muna ƙarin bayani akan matakan da suka ɗauka domin kula da ƙoshin lahiyar alhazan namu, yana mai cewa.
To, kakin mu zo dai, ina so a gane minista mai kula da kiwon lahiya ya wakilce mu, mu likitoci 18. A cikinmu akwai doktorori ƙwararri su guda uku, Akwai sage-femme guda uku, akwai infirmier su 12. Mu ne wannan, mu ne za mu kula da lafiyar alhazai. Banda wannan, gwamnati ta sa a hannunmu magani sosai wanda zai sa mu kula da lafiyar alhazai daga fara har ƙarewa, insha Allah. To kuma kun san shi maganin ma iri-iri ne. Donc akwai magani duk na abin da ya shahi masu cuta chronique, kamar su diabète, su tension, su yake asthme da sauransu. Kuma da cututtuka wanda za a iya a samu nan wanda ya kamata cikin gaggawa a ciwo kansu. Shine wani matsala na mura. Kun san mura ita ce take yawa a nan Saudiya. La, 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 la. Alhazai ba su biyan komi. In alhaji bai da lahiya, agence shi ta yi ƙoƙari ta kawo shi a nan. Za a mishi magani ba cikin ya ba da ko dala ba. Magani kyauta ruwan Allah ake yin shi a nan. To lalle dai kam mun sa ƙungiya wadda za ta riƙa gewayawa wurin kamfani kamfani na alhazai don su waye ma mutane hankali, ya kasance abin da suke ci ya kasance abu ne mai lahiya, kuma a kula da tsafta sosai. Wannan likitoci cikinmu suna ɗan kewaya agence agence don su waye ma alhazai kai bisa harka abin da zai kamata su ci, kuma bisa harkar tsafta. Banda haka nan kuma, duk abin da ya shahi rashin lahiya, ina so su masu kamfani, in mutum bai da lahiya, ga a bari sai rashin lahiya ya sha ƙarhin shi. A yi ƙoƙari da hamzari a kawo shi nan likita, za mu kula da shi insha Allah.
Eh, ƙwarai, abin da ya kawo ni glycémie ne na zo in yi contrôler. In yi contrôler glycémie ke ta da tension ke ta nake so in duba, a duba mini. Parce que na kwana yau ina jin bourdonnement d'oreille. Ina jin kunnuwana suna mini ƙara, kaina yana mini ciwo. Ina so in gani in ba tension ne ya hau ba. Shi ne ya kawo ni. Kuma glycémie ina so in yi contrôler shi saboda ni dama diabétique ne. Donc de temps en temps ina contrôler glycémie kita. Wallahi ina da kayana. Ina da kayana duk wanda nake aiki da shi gida. Dama insulin ne nake yi. Insulin ne nake yi, insulin kita tana cikin tarmus kita. Muka tako muka zo Ethiopie. To Ethiopie in an zo aéroport komin ka amshe ta ake a sa cikin abin ga. Tarmus kita na ga hannuna suka ban, ina riƙe da shi suka ja shi suka dora ta bisa kan abin gan nan. Sai suka ture chariot kin. Tarmus ke ta ya hwadi, insulin ke ta ta hwashi, ta hwadi ta hwashi. To muharin da ya sa ban zo da insulin kuma ɗaukan ta kun ga wuya gare shi, wani bai yi ɗauko maka shi ya kawo maka shi. Tun da rikon shi sai da cikin glace kuma ka riga ka zo da naka an riga ya hwashe shi kuma ba za ka sa wani kuma ya ɗauko maka shi daga can. Muharin da ya sa dai ina zanki zakkuwa dai ina contrôler kai ya tai ya hau. Tun da kun san komin su na nan wajen komin su duka abincin su dai kawai sukari ne yayi yawa cikin ta. Shi yasa ne nake zakkuwa ina control.
Mu dawo a nan gida Nijar, hasali ma a jihar Agadez, gundumar Arlit, domin sanar da ku cewa ƙungiyar farar hulan nan da ke dafa ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta yi wani zaman taro a ranar yau ɗin nan domin fitar da ta sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma kan gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a hare-haren da aka yi na 'yan ta'adda a yankin jihar Tilaberi. Malam Ibrahima Mamudu shine shugaban ita wannan ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani a fassarar wannan sanarwa da ya yi da harshen Hausa.
Mun samu labari kwatsam an yi hare-hare na 'yan ta'adda a cikin jihar Tilaberi, musamman cikin garin Diyambala da Boni. A haka mu al'umma Arlit muke kai ta'aziyyanmu ga waɗanda sun ka rasu da waɗanda suka ji ciwo, Ubangiji Allah ya ba su lahiya. Muna Allah wadai da abubuwa wanda suka wakana a jihar Tilaberi, saboda ba aiki ba ne irin na 'yan ƙasa ko kuma na masu kishin ƙasa, abu ne wanda ya danganci ta'addanci. A yau mu al'umma Arlit muna Allah wadarai da wannan aiki wanda ya faru a jihar Tilaberi. Dangance da haka nan, wanga kwamiti wanda ke goyon bayan CNSP na garin Arlit Yana godiya ga al'umma na jihar Maraɗi wanda sun ka kawo goyon baya na kama 'yan ta'adda wanda suka addabi jiha ta Niger da cikin Najeriya, wanda 'yan jihar Maraɗi sun nuna babban goyon baya ga shugabanni na jihar, wanda mu ma da kanmu nan muna so al'ummar musu ba da goyon baya ga irin wa'innan bayanai na sirri, wanda abu ne wanda yake iya faruwa a cikin kowace jiha cikin Nijar. Dangance da haka nan muke so mu bado matsaloli irin waɗanda suke wakana a cikin jihar mu ta Arlit, musamman jan ƙoƙarin da shugabanni na gunduma wanda sun kai bisa abin da ya shahi ruwa na sha. To duk da haka nan muna kai kukanmu, kwalliya bata biya kuɗin sabili ba har yanzu. Saboda haka al'umma Arlit tana neman kamawa ga shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani bisa wanga problem wanda ya shahi jiha Agadez, surtout na ruwa wanda muke cikin wanga lokaci.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, da fatan Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A nan mu kawo ƙarshen waɗannan labarai, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran kuma.